الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 109 a karatunmu na Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Yau 12 ga watan 5 watan Jumada Ula, bayan shekarar hijira ta 45 bashin 101, yau 26 ga watan 11 watan Nuwamba shekarar 2023. Insha Allah za mu tashi a babi na 253, babi na 253 a littafi irin na shafi na 184. Malam ya ce bab almuwasatu fi sanati wal maja'a. Almuwasa shine duk abinda ma yukhaffif min al'alami wal huzn, abinda za a yi maka na magana, na kalma da dada ko ba da kyauta, na ƙoƙarin wato rage maka abin da yake damunka, ko zafin rai ko fushi ko damuwa ko raɗaɗin ciwo, shine almuwasa. Kamar za ka ji kamar almuwasa ta kamar wasa. To abin ya yi kama da shi, imma a baka kalma da daɗa ka ji ƙarfi, da kana jin kasala da rauni ka ji ƙarfi, ka ji maza-maza, ka ji kazar-kazar, da kana jin raɗaɗi ka samu motsawa, kana zubar da hawaye, a kan maka da hawaye, a sa ka murmushi, a sa a baka hope. Kan mutum ba shi lafiya ka ce insha Allahu ai ka warke ma, shaura kaɗan. Wani in ka ce masa shaura kaɗan zai ga da shaura, ka ce masa ka warke ga baki ɗaya. Ko da ana jin zafi za ga ya samu ɗan sauƙi sauƙi. To wannan shine almuwasa. To almuwasa fi sana, as-sana shine bi ma'ana wato alqaht, lokacin da ruwan sama ke yankewa, a rasa wato fari kenan, a rasa ruwan sama, ruwa baya sauka, gari ya bushe, ƙasa ta ƙeƙashe. Wal maja'a ita ce yunwa. To rashin ruwa shi ke kawo maja'a, yake kawo yunwa, musamman garin da ba su da tattali, ba su da kulawa da shuka, sai ga sun fada cikin irin wannan matsala. To malam ya kawo wannan hadisi, hadisin zamu ji ba shi da inganci, to amma kuma malam ya kawo shi a cikin wannan babi. Malam ya ce hadisi mai lamba 560, 560. قال العلامة البخاري قال حدثنا محمد المثنى شيني ابن عبيد العنزي أبو موسى البصري، متم بصرة. Wato Muhammad ibn Musanna shine Az-Zamin, ya shahada wannan suna Az-Zamin, thiqa ne thabt. Shi da Imam Bundar wato aka ce kafar Serihan, kamar kunnan doki suke wajen ilimi. Ba a cika samun kaga malami biyu ilimin su ɗaya ba, da wuya. To amma wani sa'in ana samu, ko wajen ibada ana samu wajen magabatan mu lokacin da masu ibada sun yawa. Amma yanzu da yake masu ibadan kaɗan ne, masu ilimin kaɗan ne, suka ga wani ya fi ɗaya, kamar baban ne sama'i wal ard, kamar sama da ƙasa, ilimin ya buce shi fintinkau. Amma da lokacin akwai manyan malaman, mahaddata akwai su, ilimin hadisi akwai su, ilimin fiqh akwai, ibada ce akwai su. Idan kaga ana magana qiyamul layl da azumi, sai ga jama'u wajen dubbai su ne suke wannan aiki. To sai ka su gane wane da wane wa ne. To yan bawan Allah Azzamin da shi da Bundar an ce kamar kunnan doki suke, sannan kuma Allah ya ɗauki ransu a shekara ɗaya, Allah mai yin yadda ya so. Wannan bawan Allah Muhammad Musanna, ashab kutubus sunna sun rawaito masa. Qala haddathana Hammad bin Bashir al-Jahdumi. Wannan bawan Allah Hammad bin Bashir al-Jahdumi shine Abu Abdullah, mutum Basra, layyinul hadith. Hadisin sa fihi lin, wato hadisin sa bai da ƙarfi, yana da rauni, hadisin sa ba za a kalle shi ba har sai ya zo ta wata hanya kyakkyawa wanda yake ba matsala a cikinta. Saboda lin, wasu malamai suke cewa wato rauni ne mai ƙarfi, rauni ne mai ƙarfi. To wasu malamai suka ce ana duba mai rawaito hadisi fihi lin idan ya kasance haddasa ba ta da ƙarfi, ya hafazu wayansa, yana hadda yana mantawa, ko kuma abu ya taɓa alaƙa a cikin addininsa, kamar rauni wajen ibada, shi ma ana sa masa irin wannan fihi lin. To wannan bawan Allah shi ma illa ce ga wannan hadisi. Qala haddathana Umara al-Ma'wali, Amara al-Ma'wali shine Ibn Mihran, malamai suka ce la ba'sa bihi, shine Abu Sa'id al-Basri daga cikin ashab al-Hasan al-Basri, wato cikin ɗaliban Imam al-Hasan al-Basri ne. Malamai suka ce la ba'sa bihi Abid, mai ibada ne, amma la ba'sa bihi a cikin ilimin hadisi. To ga an samu masu rauni guda biyu wanda suka raunana wannan hadisi. So haka wannan hadisi Imam Al-Albani ya da'afa shi a cikin Da'ifa na Al-Adab Al-Mufrad saboda jahalat Hammad bin Bashir Al-Jahdumi, wato yana da jahala, shi yasa aka ce masa filin. Qala haddathana Muhammad bin Sirin Al-Ansari Abu Bakar ibn Abi Amara Al-Basri, thiqa ne, thabtun, abid, kabir, wato kabiru sha'an ko kabirul qadar, mutum ne mai daraja, an san shi, bawan Allah Muhammad bin Sirin. Shi ne daga cikin malaman da suka shahara yake gani bai halatta ka rawaito hadisi ma'aiki sallam da ma'ana ba. In za ka yi huɗu ba ko za ka yi wa'azi ko za ka yi nasiha, hadisi ya zo maka sai asalin nasin ya kubuce sai ma'anar, to kai shiru. Shi a wajensa bai halatta ka kawo hadisin annabi sallam da ma'ana ba, to za ka rage. In ka rage kawo annabi ƙarya. To a bisa wannan da'awar, idan aka kalle ta, wato da'awa ce, wa'azi ne, gargaɗi ne mai ƙarfin gaske. Lallai mutum in ya kuskure wajen hadisin annabi sallam ya ce ko annabi sallam ya faɗa, ya yi wa annabi ƙarya. Sallam ce man kadhaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya ne mako masa auta. To abin da ya fi dacewa, malamai suka ce idan hadisin ya kubuce ka kasa gane asalin nassin, sai dai ma'anar ce a ranka, sai ka ce auka ma qala sallallahu alaihi wasallam. In kawo hadisi suka ce ko kuma kamar yadda sallam ya faɗa. To wannan insha Allah ana ganin mutum ya tsallake, saboda bai kamata kuma a bar mutum a bar al'umma cikin jahilci ba. Muddin ban haddace ba, kai baka haddace ba, shikenan kuma za a ba da hadisin ba, kaga shikenan an fada inda ba su. To lallai ai ƙoƙari mutum ya haddace hadisi ma yake sallallahu alaihi wasallam. An Abi Huraira, daga Abi Huraira sama yake sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara yadda a gare shi, kala ya ce yakunu fi akhir zamani majaa, yakunu fi akhir zamani majaa. Wannan kaga kan mawqufi ne akan Abu Huraira, wato ƙarshen zamani za a samu yunwa, matsanancin yunwa. Wannan hadisin a wannan bai inganta ba, amma ya tabbata cikin min alamati sa'a, a cikin alamun tashin alƙiyama ƙanana, za a yi yunwa ta tashin hankali. Allah zai ɗauki ruwan sama, a nemi ruwan sama a rasa. Sama ta dinga zama kamar silva, kamar azurfa. Ƙasa ta zama daidai fat yadda kasan Sahara. Wanda ya taɓa zuwa Niger, Libya, Jazair, Algeria ya san yadda Sahara take. Faratas. In ka taɓa zuwa ƙasar Laraba, Gulf, ka je Rubu al-Khali, wata Sahara ce mamakekiya, shantaleliya, wacce ta fi kowace Sahara girma a duniya. Tana tsakanin Saudiya da Bahrain da ɓangaren su Yaman, ita ce Rubu al-Khali. Iyakacin garin ka yadda ka san teku ta Sahara haka take. To haka ƙasa ta zama ranar gobe kiyama, wato dab da abu saƙo. Sai ya kasance ba abinci, ba abin sha, mutane su mutu da yunwa, dabbobi su ƙare, ba abinci. To amma wannan labarin nan ya inganta. To amma faɗinsa man adraktahu, wato idan kai wanda ka riske shi, fala ya'dilanna bil akbadil ja'i'a. Lalle kada ya kauce, wato kada ya daidaita kansa ko kai ya daidaita yarin da yake ciki bil akbadil ja'i'a. Akbad su ne wato akbadul ibil, wato raƙumma masu yawa, sannan masu jin yunwa, wato kada ya daidaita tsakaninsu. Bi ma'ana a ciki ya samu wanda zai ci ko ya yanka abin da zai yanka. To almuhim dai hadisin bai inganta ba, malamai da dama sun za a fashi, sau haka la ta kuma alayhi hujja, hujja ba ta kafa da shi ba. Sai hadisi na gaba, hadisi na 561, Imam Bukhari ke cewa qala haddathana Abu al-Yaman, shine Al-Hakam bin Nafi Al-Bahrani, Abu al-Yaman mutumin Hims, ya shahara da alkunyarsa Abu al-Yaman, a ce masa Abu al-Yamani. Thiqa ne, tabtun, tabbatace. Mafi yawan riwayarsa daga Shu'aib munawala ce, shine Shu'aib da za mu karanta, Shu'aib bin Abi Hamza munawala. Munawala shine inda muka faɗa wancan sati, malami ya rubuta hadisansa ko iliminsa ya miƙa wa ɗalibansa ko ya miƙa wa ɗansa ko ya miƙa wanda yake so. Yace wannan ilimina ne ko karatuna ne na ɗauko daga malamina, duk malamin da ka gani a ciki tabbas na ɗauka daga wajensa, kai ko na baka, amma bai karanta maka ba. Kai za ka je ka karanta ka haddace kuma ka ba ɗalibanka. Akwai bambanci tsakanin malami ya zauna a masallaci ya dinga imla'i, yana faɗa ɗalibai suna rubuta, wannan shine asali. Ko ya buɗe littafin suna karanta, ɗalibai suna ji suna rubuta, mai haddacewa yana haddacewa, mai rubuta yana rubuta. To wannan ya fi kyau saboda ka ji daga lafazin malaminka, yadda zai faɗi sunan malami, yadda zai faɗi sunan kalma, ka ji da kunnenka. To amma wanda zai baka, kan ne za ka yi ijtihadi wajen karantawa. To irin wannan da dama an samu Saɓani wajen faɗin wata kalma da wajen fi dabtiha, wajen yin wasali akan wannan kalmomi din. Qala haddathana Shu'aib ibn Abi Hamza, shine al-Umawi maulahum Abu Bishr, mutumin Hims, mun samu mutanen Hims guda biyu, thiqatun abid, thiqa ne kuma mai ibada. Qala haddathana Abu Zinad, shine Abdullah ibn Zakwan al-Qurashi Abu Abdurrahman, mutumin Madina wanda aka san shi da Abu Zinad. Abu Zinad mashhuri ne, ya shahara da fiqihu, ya shahara da bayanai na addini, thiqa ne, faqihi, babban malami. An al-A'raj, daga A'raj Abdurrahman bin Hurmuz Abu Dawud, mutumin Madina, Maula Rabi'a ibn al-Harith, thiqa ne, thabtun alim. Daga sunansa al-A'raj. Lafazin al-A'raj wato mutumin da yake dingisawa ko mai dingishe. Wannan babu laifi a ambaci mutum da irin wannan, ko kace mai ido ɗaya. To amma da niyyar ba dan izgile ba, ba dan wulakanci ba, dan gane wane ne shi. Litta'rif ya halatta. Litta'rif ya halatta. To amma ya danganta ga mutane. Wani in ka faɗa sai dariya. Ba kowa ke da wannan fiqihun ba. To amma saboda malaman hadisi amana ce, yasa suka faɗa al-A'raj ya shahara da wannan kuma baya damuwa, kuma an san wane ne shi. Shi ko daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sama sallallahu alaihi wasallam annal ansar qalat li sallam, mutanen Madina su ne lansarawa, suka ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aqsim bainana wa bain ikhwanin nakhil. Suka ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan gonakan namu na Madina namu ne, mutanen Madina. To ka raba mana tsakanin mu da ƴan uwanmu muminai mutanen Makka. Saboda wani ya bar dukiyarsa a Makka, ya bar iyalansa, ya bar dukiyarsa, ya bar abin da ya mallaka. Wani haka ya zo bai da komai, in ji ba wace ce sungul. Sungul kenan, ba komai. Allah kiyaye. Allah ƙara mana falala. Sungul abin bai kyau ba. Sai ka gansu ana cikewa, kayan da aure ko baka da aure, sai rubuta single. Wannan addu'a ba ta yi ba, ko ta yi? Shi yasa sai ga daɗe yana zama single, kullum shekara single, ya kasa aure yanzu. Ka ce masha Allah tabarakallah. Idan aka ce maka Alhaji, ka ce masha Allah tabarakallah. Allah ramma, ka ce masha Allah tabarakallah. Ko me aka faɗa na ambata na alkhairi, ka ce masha Allah tabarakallah. Kar ka ce ban kai ba. Faɗin ka ban kai ba, sai mala'iku su ce amin. Allah kiyaye. Sai ga mutum bai kai ba. Ba ma fatan alkhairi ne. Alhaji, insha Allah za mu je. Allah kai mu. Saboda haka suka ce ya Rasulullah, ka raba mana wannan gonakan namu tsakaninmu da mutanen Madina. Qala la, sallam ce a'a. Sai sallam yau da ya san za a samu futuhat, sabbai za su buɗe garuruwan duniya, za a samu alkhairai, za a samu arziki, arziki zai wadata. Wani sabon ayi sallam. Ɗaya daga cikin sabon da suka rayu a zamanin Makka lokacin da sabbai suka shiga Shi'bi Abi Talib, suka shekara 3 ba za a sayar musu da kaya ba, kuma su in sun so ba za a saya ba, ba za su aura ba, ba za a auren musu ba, ba wanda zai kula su. Aka fitar su da cikin Madina, su kuma can ɓangaren dutse inda Abu Talib ya zauna. To sun shekara 3 cikin talauci da cikin masibu da tashin hankali. A wannan shekaru din shine ayyamul ko sanatul huzn ko sanatul huzn ko amul huzn, shekarar da Abu Talib Allah ya ɗauki ransa da kuma mata Maki sallam na Khadija, Allah ya jikanta ya mata rama. Saboda haka daga cikin sai ce na ganni a lokacin da ba mu da abin da za mu ci a cikin wannan guri. Ɗaya daga cikin mu sai je yana bawali, bawalin sai je yana dagar wani abu ko yana dukan wani abu, sai ya duba sai ga fata ce, buzu ne, sai ya ɗauka ya wanki, sai ya gasa sai ya ci, saboda babu abinci. Ya ce irinmu da muka rayu muna cin ganyen bishiya, bishiyar da ba a ci, amma dan ka ci ka rayu ka maganin yunwa sai ka ci ganyen dan ka rayu. Ya ce na gan mu a lokacin da muka zama mu ne umara, masu mulki, sarakuna a ƙasashen duniya. Sallam ya hango al'ummarsa, ya hango sahabbansa za su mulki duniya, za su mulki ƙasar Farisa da ƙasar Sham da take ƙarƙashin Turawa. Balaraban da bai taɓa ganin tufaha ba, bai taɓa ganin inabi ba, ya ji ya ga inabi. To da a Makka babu inabi, ba tufaha. Sai mutumin da yake zuwa ƙasar Yaman rahilatar shita'i was sayf, ko je ƙasar Sham, sai zai ga inabi da tufaha. Kuma in ka so kan ƙaraso, tafiyar wata ake yi daga Sham zuwa Makka. Ya lalace, rana da zafi ya lalace, ba inda zai je. Yadda suke masa shine sai su mai da shi asir, su matse shi sai ya zama giya. Sai a to maka da rago, a to masa da rago giyar, Allah kiyaye, giyar inabi ko giyar tufaha. Haka suke.
Ko su mai da shi inabi din ya bushe ya zama zabib, in ya bushe din wannan yana dadewa. Kuma shi ma akwai sirri a cikinsa, yana magani sosai wannan zabib din. In ka same shi ka dinga amfani da shi, suka ce yana ƙara basira, yana ƙara hadda, kuma yana wanke abubuwa a cikin namiji, musamman namiji, namijin da yake da namiji ne a suna amma kuma a gaske babu. An gane Hausa ta yi. Na. Allah kiyaye. Fa sallam sai ce musu la, ya ce ba zai raba ba. Wanda ya san in ba su samu a yanzu za su samu a gaba nan gaba. Da suka gane abin da yake nufi, faqalu sai suka ce to takfuna almauna, to kuma mutanen Makka sai ku taimaka mana wajen kulawa da gonaki, bar ruwa, dasa wata bishiyar, sare wani abu, sako da dabino daga bishiya, ku taimaka mana. Manushriku fi thamara, yan kuka taimaka mana tunda gonar tamu ce, muka sai mu yi musharaka da ku, sai mu raba tsakaninmu idan muka samu inabi ko muka samu tufaha ko muka samu dabino, sai mu raba tsakaninmu. Qalu suka ce to mun ji, mun yadda, sami'na wa ata'na. To haka wannan ya dace da faɗin sa almuwasa fi sana wal majaa, wato lokacin da ake cikin rashi, a san yadda za a warware matsalar, a taimaka marasa shi, a yi wa masu kuɗi su buɗe wato rumbunansu na abinci su taimaka bayan Allah, shine min babu muwasa. Wani lokaci in babu abinci ka je gidan marayu ka yi musu waƙa ta yaban annabi, waƙa ta girmama iyaye, waƙar da bata zama haram ba, ko kai wasa da su su ji daɗi, ga yin wanda suna murmushi, ita ma wasa ce. Kamar ka je wajen mara lafiya ba shi lafiya, kai masa kalma da daɗa haye mar masa, wannan ka rage masa alam da yake ciki, wannan ba laifi ba ne idan mutum ya yi haka. Yasa za mu ga wannan hadisin Abu Yaman ya zo a cikin Sahih Bukhari, kuma a cikin Sunan na Bagawi, sannan ya zo ta hanyar Abu Ya'la, ta hanyar Sunan Al-Kubra na Imam Nasa'i, ta hanyar Abi Zinad da wannan ruwaya. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 562. Qala haddathana Asbugh, shine Ibn al-Faraj Ibn Sa'id al-Umawi maulahum, faqihi ne na ƙasar Misra, wato daga cikin manyan malaman Misra a zamaninsa. Abu Abdullah, baban Abdullahi, thiqa ne yarjaje. Mata mustatiran ayyam al-mihna, wato lokacin da aka zo mihna, mihnar da aka yi akan khalqal Qur'an, shin Qur'ani halittacce ne ko kuma magana Allah ce? Matsala ce tsakanin Ahlus sunna da ahlul bid'a, da cikin asha'ira wanda suke ganin Qur'ani wato halittarsa Allah yi, ba magana Allah bace, halittarsa Allah yi. To su ma Ahlus sunna suna ganin Qur'ani magana Allah ce, Allah bai halicce shi ba. To wannan sabanin wasu malamai suka ɓoye ra'ayinsu, wasu malaman suka tsorata, wasu malaman ba su tsorata ba, suka faɗa aka musu bulala, wasu suka faɗa aka kashe su, an kashe da dama. Daga cikin abin da suka fara yi shi duk mutumin da bai yadda ba, albashin da ake bashi duk wata, tun zamanin salafu salih ana ba limamai albashi, kuma tana ba limamai da manyan malamai, kuma abu ne mai kyau. To da wani malamin in bai kwashi ba zai ba da fatawa ba, wallahi sai ba ku rabi. Mutum ya je ya kasa fahimtar me malam ya faɗa ne, ya ba shi rabi, to bai koshi ba. Allah ya kiyashe mu da yunwa. Sannan malami sai kasa fatawa mai ƙarfi cikin nutsuwa, ya kasance baya tsoron komai in talaka ne. Saboda yana fatan abin da lomar da ya samu, in bai faɗa ba ba za a bashi ba. Amma mutum ka samu malami mai kuɗi baya tsoron kowa sai Allah, la yakhafu illa Allah, la yakhafu illa lawmata la'im, to zai faɗa gaskiya, zai tsage ta, mai so ya so, mai ƙi ya ƙi. Kuma aka iso a samu malaman mu yasa in ka samu ka kawo malam kafin ka kai gida, ka gina malamin ka. Yanzu kuma sai mu gina kanmu, sannan mu tsara malam ido. In ka samu ka ba mu, haka ake yi. To shi yasa sai ka ga ilimin malamin bai kai inda ya kai ba, sannan kuma soyayyar mu ga malamai da san ilimin da kare addinin musulunci sai ga akwai rauni, saboda mun kasance kan muke so, ba ilimin ba, ba malaman ba. Ba cewa ka kaddasa malamin ka ba kan malamin coci, a'a, ka ba malamin ka darajar da Allah ya bashi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, Allah ya yabe su da wannan, ba wanda Allah ya yabo a cikin halittarsa kaman malamai da irin wannan daraja. Su aka ba tsoron Allah na gabaki ɗaya, Allah ka sa mana cikin su. To wannan kadai ka bashi, alhamdulillah. To za ka ga in a coci ne ana ba da billions. Na taɓa ku labarin wani malamin coci ya ga an zo ran Lahadi ba a ba da abubuwa sosai, kuma sai babban minista, tsohon minista ne, tsohon gwamna, tsohon kaza, duk sun ci ga wajen.
Sun ɗauko riguna masu tsada, matarsu ta sa gwalagwalai, ta sa gwargwaro mai tsada, gwargwaron ma hawa hawa ne, wani gwargwaron in ka ji kuɗinsa sai ka shiru. Sun zo sun shiga kawai, sun fita kawai. Sai yake musu, to lallai duk wanda yake so Yesu Almasihu ya yafe masa, ya ba wa coci kyauta irin yadda yake son matarsa, haka zai ba coci. Sai ga tsohon minista, tsohon gwamna ya ɗauko cek ya rubuta miliyan 3. Sai matar ta duba, miliyan 3, is this how you love me? Waya kake so na? Sai ji kunya, sai ya gashi ya ɗauko, zai sa miliyan 50. Nan da na coci malam ta marmare, aka kawo irin injin nan da na wuce, ana ɗauke wuta ya ɗauka standby, aka sa suna ko'ina da ko'ina. Coci babu zafi, da kana coci kana gumi, kana fifita. To ala kulli hal, inda masallaci ake irin wannan, sai ga masallaci ka zo baka buƙatar fanka, baka buƙatar ran juma'a sai an ce a taimaka masallaci, ba a buƙatar masallaci an sa duro da wata Yahuda, sannan kuma a matsa a gefe a bakka ana jiran wanda zai ɗauka, in ya ɗauka a fiji a guje. Akwai da dama da suke setting abin su ga yadda in sun ɗauka ya za a yi su gudu da shi, sun san akwai alheri a ciki. To amma sai Allah kare, ba cewa ne ka dinga laɓe kana duba ba, amma dai akwai alheri a ciki, amma na masallaci ne. To muddin masallaci ya samu ƙarfinsa da kuɗinsa, baya buƙatar siyasa a masallaci an taimaka. Kuɗin nan da ya samu zai dinga juya shi, yana kewaya shi, ana abin da ya dace a masallaci. Za ga akwai masallatan ma da suke taimaka 'yan community na unguwarsu, wanda ba scholarship da dama. Ka je Malaysia ka ji labarin yadda masallaci shi ke ba da scholarship ake zuwa ina karatu. Yaro ya dace Qur'ani, a ba sa ta goma shi, a ba shi kyauta 10 da 20, ya dace Qur'ani, a ba shi ƙarfin gwiwa, a ce ba shi ƙasar Laraba ko ƙasar Sudan ko ƙasar Misra, ya je gyara larabcinsa ya dawo. Wani kuma a same shi mai kishin addini ne, ba larabcin, ya je karanta medicine, ya karanta engineering, ya dawo ya taimaka wa al'umma. Duk wannan abu ne mai kyau. Masallaci da wannan daur shine asalinsa. Masallaci shine center ta al'umma, shine zuciyar musulmi. Ya kamata ce an sami irin wannan. Yasa za ga yanzu darajar masallacin a wajen mu kawai sallah muke ranar juma'a shikenan. To amma da za mu mai da masallaci shine center, wallahi tala za ga dan adam ya samu alƙibla, musulmi sun samu alƙibla, sun samu city. Yanzu ku ba mu da city. Yadda hannayenmu suke yi, ɗaya dama, ɗaya hagu, ɗaya gaba, ɗaya baya, haka muke. Amma masallaci, daga cikin hikimar mu haɗa a masallaci mai sallar jama'a, daga cikin hikimomin a haɗa zuciyar musulmi guri ɗaya, a saita mu. Daga cikin hikimar alƙibla ɗaya, mu kalli ɗakin Allah kawai, ba ɗakin Allah muke bauta ba, kawai center ce da za mu kalla, direction ne, don mu samu seti, mu haɗa zuciyar mu ɗaya, one centered position. Abin da ake so kenan. To a lokacin da ga musulmi sun samu seti, ran da idan wani daga can yake mana mu zaɓuwa ne, za mu zaɓe shi. Ra'ayin mu ɗaya, sallah ta haɗa mu, imani ya haɗa mu, musulunci ya haɗa mu. Allah ya cire mana dhaghina da hasada da ƙiyayya da ƙeta. Mene nan ka ci fito da wani na zaɓe shi, me dan wani ya fito da shi na zaɓe shi, ba wani abu. To amma in ya kasance zaka fito da wani in ce a'a ai dan nasa ne, kai ka fito da wani in ce a'a ai dan unguwarsa ne, ni kuma na ƙi. Alamar sallan ba daidai muke sallah ba. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kaga munafikai kenan. Munafunci muke a masallaci. Muddin za mu zo masallaci mu haɗu, mu haɗa ƙafa a masallaci, sannan kuma na fita ina zagin ka, ka fita kana zagin na, wallahi munafunci muke a sallah. Kuma ba mu taɓa cin nasara ba. Yunwa dai tana nan, ƴan Boko Haram suna nan, ƴan kidnappers suna nan, wanda suka fi mu iya sata masu biran nan, masu necktie da coat suna nan. In ka ji miliyoyin da suka sace lokacin hawan Buhari nan, aka dinga rubda ciki da kai da kafa da baya akan dokin Najeriya. Aka salwanta kuɗin Najeriya. Dole aka dinga karya naira dan dala ta sama dan a samu wani abin da za a yi. In ba haka ba, ba za a yi aikin komai ba. Mutanenmu ne suka sace kuɗin. Masu biro, masu necktie, masu sanko. Ne Allah shirye su. To in dai muna so mu gyara, sai mu gyara sallar mu. Allah ka gyara mana sallolin mu. Wannan bawan Allah idan muka dawo magana akan sa shine Asbagh ibn al-Faraj ibn Sa'id, thiqa ne thabt, wanda nace wato mata mustatiran, ya mutu a ɓoye, sai ɓoye kansa, shi ba zai iya bayyana aqidarsa ba, zai bayyana ra'ayinsa ba, ce Qur'ani magana Allah ce, yana tsoro kada a kulle shi ko kada a masa bulala sai je buya. Wannan ba laifi ba ne, damun ka tsira da addinin ka, hijira kenan.
Za ka tsaya ka mutu, ka tsaya ka mutu. Za ka tsaya a ɗaure ka, a ɗaure ka. Ba za ka iya biyan ba, in hijira fi sabilillah. Ko haramun ne? Ba haram ba ne. Wa man yuhajir fi sabilillah muragaman kathira. Akwai sa'a, akwai faɗi, akwai yalwa. Wani arzikin ma yana can sai kaji. To Allah ka sa mu dace. قال حدثنا ابن وهب، شين عبد الله بن وهب ابن مسلم القرشي مولاهم أبو محمد المصري فقيه, wato malami ne mai fiqihu. Zaka ce qala Ibn Wahab a wajen matsala ta fiqihu ya faɗi ra'ayinsa, Ibn Wahab ya ce kaza. Thiqa ne, hafizi, kuma abid mai yawan ibada. Qala akhbarani Yunus ibn Yazid ibn Abi an-Najad al-Aili. Wannan bawan Allah daga cikin wato sa'annin ko takwarori na Imam Malik bin Anas, wanda suka ɗauki hadisi a wajen wato Ibn Shihab az-Zuhri. Wannan Abu Yazid wato Maula Ali bani Sufyan, thiqa thiqa ne idan ya rawaito ruwaya, thiqa ne a karan kansa, amma idan ya rawaito ruwaya daga wajen malamin sa Ibn Shihab az-Zuhri akwai wahami, idan kuma ya rawaito a wajen wani akwai kuskure, amma thiqa ne a karan kansa. Kisa to in zaka ga mafiya Bukhari wani sa'in ko Muslim suna ƙarana shi, me muqarana? Sai a hada shi da qarin ɗinsa, a hada shi da wani, a ce an Yunus da Ma'mar, kaga an hada su biyu. Ma'mar ya fi shi ƙarfi, to kuma duk malamin sa ɗaya, Zuhri din malamin sa ɗaya. To tunda wani sa'in yana in ya to baya daga wajen Ibn Shihab Zuhri akwai wahami, sai a hada shi da dan ajin su a bisa ruwayar da suka rawaito tare, alama cewa ruwaya tana da asali kenan. An Ibn Shihab Zuhri shine Muhammad bin Muslim daga cikin Bani Zuhra az-Zuhri, malamin malamai, malamin sai Imam Malik. Wannan shine farkon da ya fara rubuta sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Anna Saliman, cewa Salim dan Abdullah bin Umar ibn Khattab, mutumin wato mutum ne almadani, mutum Madina, cikin manyan malaman Madina, fuqaha sab'a wanda suka shahara. Cewa anna Saliman akhbarahu, cewa wannan Salim ya bashi labari, anna Abdullah bin Umar, cewa Abdullah bin Umar mahaifinsa kenan, akhbarahu ya bashi labari. Wato wannan ruwaya da daga mahaifi, mahaifi daga kaka. Shi kuma anna Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qala amr ramad. Shi kuma Sayyidina Umar a shekarar da ta kasance Amr Ramad ya faɗa a wannan shekarar. Wannan shekara ce wacce Allah tabaraka ta'ala ya ɗauke ruwan sama a garin Madina da kewayenta. Ya kasance an samu sha da fari, jama'a sun ji jiki, ba abinci. Daman garin Sahara ne da duwar watsu, sannan kuma ya kasance gashi babu ruwan sama. To ruwan da ake samu shine ake akwai gonakan dabino, masha Allah, ake dan samu. Idan kuma an samu ayin idaniyar ruwa take fitowa kamar ƙasar Khaibar, akwai uyun da suke fitowa, ana iya shuka inabi da makamantansu. Ƙasar Ɗaifa alaga misali akan tudu yake, garin yadda ƙasar Jos haka yake, akan tudu, akwai ruwan sama sosai. To har yanzu a Taif akwai inabi, akwai tufaha suna shukawa. To da garin akwai sanyi, akwai albarka, akwai ni'ima. To wannan shekara suka ce ramada, wato shekarar mutuwa ko shekarar halaka. Wani suka ce ramad abin da ake nufi kaman gaushi, wato gaushi wanda yake ya zama toka, saboda bai da amfani, ya riga ya mutu ya ƙone. Yace wa kayan sanatan shadidatan mulimma, shekara ce matsananciya wajen wahala da rashi da kuma faƙa. Sayyidina Umar ya faɗi wannan magana ba'da ma ijtahada Umar fi imdad al-a'rabi bil ibli wal qamhi wal zait. Sayyidina Umar sai ya ƙoƙari ya bi ƙauyuka ƙauyuka wajen Larabawan ƙauye, ya dinga kawo musu imdad, shine wato kai agaji na gaggawa na da kawo musu ibil, raƙuma su ci, da qamh da alkama da zait da mai. Abincin Larabawa baya wuce wannan, mai da alkama. Alkama mai za da ita? Burodi, a musu biredi, khubz. Sannan idan aka yi khubz ɗin nan sai a dangwala da mai, babban aiki kenan. Fulawa gashashiya ka dangwala da mai ka ci, yunwa ce wannan, Allah kyashe mu da yunwa. To idan da nama sai a yanka raƙumi, kwana nawa zai yi? Kwana kaɗan. Sai su masa kilishi, su ɗan feffere shi, sanya shi ya ɗan sha iska, sai ya bushe, sai zama kamar kilishi. To sai daɗe, wani sai wata da watanni ana cinsa. Kaɗan ja yana janka, kana ja yana ja, wanda ya jinye shi kenan. To zaka ci ka sha ruwa. To ga dabino, da haka Laraba suke rayuwa. Kisa gansu ba su da katin ciki, ɗan kyamus kyamus, sai a daɗe a duniya ana rayuwa. To amma yanzu malam duk mutum ya ci pizza, ya ci hamburger, ya ci shawarma, Wani abun matsawa ma baka san da me aka haɗa shi. Wani abu fari, wani abu jajaja, wani ruwa, tsami tsami, ɗaci ɗaci, baka san da me aka yi su ba. Wallahi akwai haɗari, mutum ya ta ci sai gumatun na kumbura. Nan da sai ga mutum ya kawo shekaru, nan da sai ga an ce ciwon baya, ciwon kafa, jinin sa ya hau, koda ta kamu. Subhanallah. Allah mana magani. Amma dabino magani ne, da aka samu dabino kana ci, musamman ajuwa. Dabino ne mai albarka, sallam ya yabe shi. Ajwatul Madina na Madina yana maganin sihiri. Kullun ka ci shi alal riq, kafin ka ci komai ka ci guda bakwai. Yana maganin kambun baka, yana maganin hasada, yana maganin aljanu shiga jikinka, ka kasa komai. Katan saurayi malam mai daraja ya kasa aure, duk inda je ba a san sa. Kaga musiba ce wannan. Aljana ce ta zo ta babbake ta munanta ka, sa kana wari. Allah kiyaye. To amma in ka ci ɗabi'an nan sai ga ya kore ta. Wani kuma ido, wani mutumin ido ne gare shi, idansa bai da kirki, hasada shine kamar maye ake cewa. Mutum na tafiya sai kamar zai faɗi, to da kawai wani ya sa masa idanu. Man yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr. Haka suka dinga annabi sallam su kafe masa idanu dan ya halaka. A cikin Laraba akwai wanda in ya kalli raƙumi mai lafiya, mai maiko, mai nama, ko kalli doki, ya faɗa wata kalma sai kawai doki ne ya faɗi, saboda ƙarfin bakinsa da idansa. An sanar ce al'ainu haqq. Kaga wani yaro malam kullum na zuwa masallaci, ya fara hadda Qur'ani, kaga ya daina, to lallai a bibiye shi, a dinga masa zikirin safa da na ma'aikin sa sallallahu, a dinga kanta masa wasu kalmatu lahi tamati min sharri ma a dinga tattofe shi da mu'awwidhat da sutul Fatiha. Ba akwai ido da aka sa masa, yana zuwa masallaci ya daina, ya koma filin bal, an kaɗe shi. Ya fara hadda ya kasa, an kaɗe shi. To akwai irin wannan haka kawai ba siɗi ba saɗaɗa, ya sa maka ido da ƙahon zuƙa. Allah ke shi. Saboda sai na Umar bacin ya kai wa mutanen ƙauyen nan, ya kai musu taimakon ibil, raƙuma da alkama da zait, sai ya ɗauko su minal aryaf kulliha. Aryaf shine guraren da suke akwai bishiyoyi, akwai ruwan sama, akwai abinci, akwai shuka. Duk inda garin da yake kamar ƙasar Sham akwai shuka, ƙasar Yaman a wani gurin akwai inda ruwa ke sauka, sai ya karɓo abinci daga can, a turo masa abinci, sai ya rarraba ƙauyuka ƙauyuka. Hatta balahat al-aryaf kulluha, har sai da biranen ma da suke samun ruwan sama da abincin su ma abincin nasu ya ƙare, in qata, raƙumin suka ƙare, alkama ta ƙare, mai ya ƙare. Mimma jahadaha zalik, na daga yadda wannan ƙarfowar da ake ya wahalar da gurin. Fa qama Umar yad'u, sai Umar ya tashi na addu'a, fa qala, sai ce: Allahumma ja'al rizqahum ala ru'usil jibal. Ya Allah, ka sanya arzikin waɗannan mutane akan duwar watsu, ka sanya arzikin su, wato Allah ka sako musu da arzikin su daga sama. Fastajaba Allahu lahu wal muslimin, sai Allah ya amsa sai na Umar addu'arsa, kuma ya amsa musulmi. Lokacin da wannan arziki ya zo, sai sana Umar ce faqala hina nazala bihi al-ghayth, lokacin da ruwan sama ya sauka da albarka, ya ce alhamdulillah, Allah mun gode maka. Wannan shine siffar mumini. Kada ya same ka ce alhamdulillah. Abu ya same ka baka so ka ce alhamdulillah ala kulli hal. Kanka na cewa baka lafiya, ya jikin, alhamdulillah ala kulli hal. Baka ce ka wani mugun ciwon kai ne damuna, ai ka ai ba daɗi garin nan, ka ce alhamdulillah ala kulli hal. Wallahi da muna faɗin alhamdulillah ala kulli hal, da tuni maganar tattalin arzikin Najeriya ya kau. Amma kuwa ka tambaye shi a garin nan sai ce ka ai ana jin jiki, na jin jiki, ai babu. Mu ce kawai alhamdulillah ala kulli hal. Ya gode Allah a duk yanayin da muke ci, Allah mun gode maka. Saboda duk yadda muke ciki mun fi wasu. Kai kafi ne, na fi wani, haka rayuwa take. Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Fa wallahi, ya ce na rantsa da Allah, law anna Allah lam yufarrij, da a ce Allah lam yufarrijha, bai kawo mana faraji ba da yayi wannan bala'i da musiba, ya ce ma taraktu ahla baiti min muslimin, ya ce ba zan bar kowane gida daga cikin gidajen musulmi ba, lahum sa'a, wanda suna da yalwa da wadata a gidan nan, illa adkhaltu ma'ahum a'dadahum min al-fuqara. Sai na shiga gida, ko nawa ne a gidan? Mu biyar. Sai shigo musu talakawa guda biyar, wace ku shiga gidan ku ci abinci da ne. Wannan gidan ku nawa ne a gidan? Ku 15. Sai da ku mutane 15, sai ya haɗa musu. Sai da Umar kenan ba ruwansa. Kuna da abinci, kuna hutawa, ku uku ne, za ka muku ƙarin mutane uku. Ku 10 ne, ka muku mutane 10. Me hujjarsa? Yace falam yakun ithnani yahlikani min at-ta'ami ala ma yuqimu wahidan. Yace ba zai taɓa yiwuwa ba mutane bisa halaka akan abincin da mutum ɗaya zai ci.
Wato abincin mutum ɗaya zai ishi mutane nawa? Biyu. Abincin biyu zai ishi mutane uku, haka abin yake. To idan kowanne ya ƙara masa mutum ɗaya, ya kasance ni a gidanmu ina da ƙwaryata, kai kana da ƙwaryarka, su ma suna da ƙwararrensu, aka bani ɗaya, aka baka ɗaya, ba matsala. Mu raba tuwo gida biyu, in tuwo ne, ka ci rabi in ci rabi, mu sha ruwa mu gwada Allah. To wannan me ya kawo? Necessity ne. Suka ce necessity the mother of invention. Fatara mai tada, to ba wannan fatarar ba. Amma sa kai cikin wahala ce ki ja mutane suke kirkiro abubuwa, suke innovations da abubuwa. Abin da ya dace mu dinga kenan. To wannan ai tunani a kawo irin wannan wajen ba da magani da abinci, shawara ce mai kyau. Wannan hadisi da muka gan shi sahihun rijaluhu thiqat. Hadisi mai lamba 563, قال حدثنا أبو عاصم شين الضحاك بن مخلد بن الضحاك ابن مسلم الشيباني متوم بصرة ثقة ثبت. عن يزيد ابن أبي عبيد، يزيد ابن أبي عبيد مولى سلمة ابن أكوى ثقة ne tabbatacce. An Salama ibn Akwa, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na cikin thulathiyat Imam al-Bukhari. Wato an sallam yana da sahabbai, bayan sahabbai akwai tabi'awa, tabi'a akwai tabi tabi. To masu rawaito hadisi suna ƙoƙari su samu al-isnad al-ali, isnadi mafi nisa, bi ma'ana mafi kusa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To nan in kun duba za ku ga tsakanin Imam al-Bukhari da Annabi sallallahu mutane nawa ne? Mutane uku. Daraja ce da falala, ya san falalar Imam Zuhri, falalar Imam Malik, bai zamani da su ba amma ya san falala irin tasu. Ya rawaito daga Asim, shi kuma daga Yazid ibn Abi Ubaid, shi kuma daga Salama ibn Akwa, wanda shine ibn Amr ibn Akwa al-Aslami, Abu Muslim. Sunansa Abu Muslim ko Abu Iyas. Shaida bai'atir Ridwan, wato ya je da shi aka yi wato sulh Hudaybiya, bai'atir Ridwan, qad radiyallahu anil mu'min idh bay'uka tahta ash-shajara, da shi aka yi wannan, ya samu wannan falala radiyallahu anhu. Qala ya ce, qala nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dahayakum, wato abin da kuka yanka lokacin hadaya, lokacin babbar sallah, lokacin udhiya, la yusbihu ahadukum ba'da thalathatin wa fi baitihi minhu shay. Wannan shine asali. Duk mutumin da ya yanka abin yanka da babbar sallah, to a kulle bari wannan naman ya haura kwana uku, dole mu tare mu cinye. Malam Bahaushe baya haka. Su ku Laraba haka suke. Yanzu ma nace in ga dai kai sallah babba a Saudiya, sallah ba ta da daɗi. Na farko naman su bai kai namun zaki ba. Sannan su wato me suke mata? Ban ce bai ta da kullu ba, dukan kwaf ɗaya suke masa. Kawai ragon za a yanka a je a gasa shi gaba ki ɗaya, a kewaye shi, ka yago nan na yago nan, mu tashi mu bashi. Yake nan nama ya ƙare. To amma dama sun saba cin nama kullum. Nama da kaza, ba inda ake halaka kaza da nama kamar ƙasar Laraba, nan da nan ake halaka su. Ci suke sosai, har gasar ma dafa abinci ake. Kaga namiji ya bar iyalansa ya zo na dafa abinci da abokansa, sai awa kaza suna gasa rago, ragon da kana taba shi naman sai ya zagonye saboda ya gasu. Amma nan ka je mai balangu kana ja yana janka, gashi balangu sunansa, kuma a maka wayo. Ko daren da kai batan kai kata wajen mai kilishi, sai ya baka jijiya ya barbade ta da kuli-kuli, kai ta ja kana haka kana, kuma da kuɗin da ka bayar. Sai da ka gan shi ka harare shi ba da zai. To haka wannan ba gaskiya ba ne. Wanda na san suna kilishi mai kyau a Katsina, ana kilishi mai kyau, ba tallan nake musu ba, amma suna kilishi mai kyau. Kilishi ne wanda za a sa masa gyada, a sa masa zuma, kana taba ka ji dankon zuma a jikinsa, zaki zaki, gishiri gishiri, ga kuma tsoka a ciki. To amma da wasu mutanen mu a cikin garin nan, ban faɗi unguwar ba, wallahi in ka je kana ji ka ce kirgi kake ci, kirgi ba irin bargon nan. To yanzu an samu competitors masu competition kala kala. Ka buɗe kilishi, ma na buɗe, duk suna bakin titi. In kai mara kyau ba za a sai naka ba, sai a sayan na mai kyau. To Allah gyara mana. To su Laraba nan da suke ci namu su dama suna da shi, sun saba. Sallam ce zahayakum, lallai abin da kuka yanka na naman babbar sallah kada su wuce kwana uku sai kun cinye. Falamma kana al'amul muqbil, a yayin da shekara ta kewayo, qalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, naf'alu kama fa'alna al'am al-madi, ya za mu yi da naman nan? Zamu yi masa yadda muke wancan shekarar ne, kada ya haura kwana uku?
Larabawa da na ga muku al'adar Larabawa suna aje nama, a rereye shi ya faɗi, a sa shi cikin rana ya bushe ya kwana 3. Duk da cewa ba su da, a can ba su da ƙuda sosai saboda zafin su ya fi namu. Ƙudan kaɗan ne. Mu ne nan in ka ga kilishin ma aka ce baka kilishin ne baka sai shi ba, saboda duk ƙudaje ne za su barbare far. To amma a Katsina na ga sun yi wani kamfani mai kyau ne, wai ba ƙuda a ciki. Wa ya sani? Sun ce ba ƙuda a ciki. Ni inda gidan da aka ce babu ƙuda babu sauro, ni ban gan shi ba a Nigeria ne. Wanda wani ƙudan ma mai wayo, kana fita waje sai makale a rigarka, da kai za ku shiga gidan baka sani ba. Kana shiga sai ya hanya suka hanya kawai gidanmu ne shi ma ya shigo. To su sun ce wannan suna kamfani ne mai kyau, suna kilishin babu ƙuda. To tabbas da ba dan ana gasawa ba, ana ƙona cutar, da mutane za su halaka da yawa akan abin da ake ci na kilishi. To su a zamanin su babu wannan abubuwan, wato ƙudaje, sai ya sha rana ya bushe, sai su aje, sai a sa a jaka, irin jakar na kamar zabira ko buhu, a tafiya da shi mai tsawo. Kuma ikon Allah bayan hona. Suka ce to za mu ajiye shi ne kamar yadda za mu cinye shi, kada ya haura kwana 3 kamar yadda muka yi wancan. Kala sai ce kulu waddakhiru. An samu mai rukhsa, an samu rangwame, an samu hukuncin da ya goge wani hukuncin. Ku ci ku ajiye. A wata ruwaya ya ce kulu min dhulhijja ila dhulhijja. Sa sallam kalli ya ce lallai ku ci naman nan, in zai yi ka iya aje naman layyaka daga dhulhijja zuwa babbar sallah, to aje wata 11 kenan. Kuma akwai masu yi. Da dai na san akwai masu lokacin da dabbobi suke da arha. Akwai gidan da ana akwai naman sallah yana wata 6 aje. A aje na ci, a aje wani a kakile, haka za a dinga zakulo shi a hankali a hankali. Akwai wanda ma suke yin sa sai su zuba, sai su samu irin daran nan ko irin wato irin katan kwano kamar bokiti, a zuba masa mai, sai a sa naman a ciki, sai a rufe, ba zai lalace ba, kuma zai laushi. Ran da ake so sai a sa irin abin ɗiban nan, sai a kwaso shi, sai a amfani da shi, sai daɗe. Akwai wanda kuma ake sa shi babu mai, sai a zuba masa zuma, shi ma ba zai lalace ba, sai daɗe. To amma wannan haɗin ga maiƙo ga zaƙi akwai haɗari ga samarinmu na yanzu. Nan da nake hallaka namiji. Zaƙi ba naka ba ne, maiƙo ba naka ba ne, sai dai me sa'atan fasa'a, wata ranka ce wata ranka haƙura. To amma idan mutum ya samu wannan abu ne mai kyau. Yace kullu min dhulhijja ila dhulhijja, ku ci daga dhulhijja zuwa dhulhijja. A wata ruwayar ya ce inni amartukum alla ta'kulu al-adahi fawqa thalathati ayyam. Yace lalle na umarce ku da kada ku ci naman layyafe da kwana 3. Wa inni uhilluhu lakum, yanzu kuma ina halatta muku shi, fakulu minhu ma shi'tum, ku ci abin da kuka dama daga ci. Kaga wannan rukusa ce daga wajen manzon sallallahu. Yace fa inna zalika al'am kanu fi jahdin. Sallam abin da yasa ya ce lalle kada ya haura kwana 3, don sun kace cikin rashi da wahala da mashakka. Fa aradtu an tu'inu, sai nake so ku taimaka. Me yasa sallam yake cewa kada nama ya haura kwana 3? Ba zan iya cinyewa ba, ba mu iya cinyewa ba. Ya za a yi? Sai mu taimaka wasu. Tunda nama zai haura kwana 3 ba mu iya cinyewa ba, kuma ana so mu cinye kwana 3, ya za mu yi? Sai mu bayar. Kaga an taimaka wanda ba su da shi. To hikima ma'aiki kenan sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan. Wannan hadisi da mu karanta, malam ya ce sahihun, da cikin Sahih Bukhari da Muslim, da ya zo a cikin Musnad Abi Uwana da wata hanya ta Abi Asim bi isnadin sahih. Babi na gaba, bab na 254, at-tajarub. At-tajarub min at-tajriba. At-tajriba experiences, sanin aiki, sanin makama aiki. Za ka ga idan an zo ɗaukar aiki, an fi ɗaukar mutumin da ya shekaru wajen aiki, na experience ɗin aikinsa. Shekara ta 10 ina aiki a guri kaza, shekara ta 20 a guri kaza, sai a ɗauke ka. To amma yanzu sai kasance sun fi son mai jini a jika. Shekarar ka 20 kana aiki a guri, ba su ɗauke ka ba, sai su ɗauki mai digiri 2 fresh, sabon fitowa. Saboda kai kuɗi gare ka babba, shi kuma kuɗi ne ɗan kaɗan za a bashi. Ya fito da yunwa, ka mai digiri da yunwa yake fitowa. Ya NYSC duk bakinsa ya bushe. To ko nawa ka bashi karɓa zai. Ayi mun afuwa, misali ne. Shi ko wanda shekara 20 yana aiki ko shekara 10, ya san daɗin kuɗin. Shi ya basu ko su kore shi, amma ya san daɗin kuɗin. Ka bashi kaɗan bai karɓa ba. Yana akwai ƙasansa, akwai mutane da yawa. Za ka bashi da yawa dole. Duk kamfani akwai dokar da aka yi, akwai doka da ta bayar lallai in ka ɗauki mai aiki ka duba iyalansa. Za a tambaye ka kana da aure, matarka nawa, 'ya'yanka nawa, ana duba wannan. Wani suna taimakawa garin da suke adalci su baka abin da ya dace da kai.
Musamman Turai suna wannan. Mu ma muna yi, amma kuma ba ko ina ake. Allah ya sa mu dace. To nan at-tajarib, shari'a ta ba mu dama kai amfani da tajriba. In zaka ɗauki mai aiki, zaka gaisa da mutum, zaka samu bayani, ka samu mutumin da yafi sanin ilimi akan kaza, ka ji fatawa daga wajensa, abin da ya dace kenan. Hadisi mai lamba 564, Imam Bukhari ke cewa qala haddathana Farwata ibn Abi Maghra. Wannan bawan Allah shine mutumin Kinda. Kinda kabila ce wacce take wato can kusa da Bani Himyar a ƙasar Yaman, wacce da suna ƙarƙashin daular Farisa. Suna ƙarƙashin daular Farisa, daula ce mai ƙarfi, suna da arziki, Larabawa ne. Yanzu suna wajen, suna ɓangaren Bahrain da ɓangaren wato Imarat, su ne ƙabilar Kinda. Wannan bawan Allah Farwata ibn Abi Mighra Abul Qasim, mutumin Kufa, saduqu. To kaga saduq, hadisin sa zai sako daga sahihi kuma hasan. Qala haddathana Ali bin Mushir. Ali bin Mushir, wannan bawan Allah shine al-Qurashi, mutumin Kufa, shine alƙalin garin Mosul, thiqa ne, lahu gharaib bada an adar. Lokacin da idansa ya samu ya tabu, sai ya samu gharaib, wato haddasa ta dan tabu kenan. An Hisham, daga Hisham bin Zubair bin Awwam ibn Makhlad ibn Khuwailid al-Asadi, thiqa ne, faqihi. Shi Hisham bin Urwa ibn Zubair faqihi ne, babban malami. Rubbama dallasa, ta yi tadlisi. An abi, daga babansa shine Urwa ibn Zubair, wanda zaka je da yau rawaito hadisi wajen na Aisha radiyallahu anha, ko dan uwanta ne, yana da qaribul laha, yana zuwa wajenta. Shi ma shine Abu Abdullah, mutum Madina, thiqa, faqihi mashhur, ya shahara. Urwa ibn Zubair an haife shi a cikin khilafa ko ƙarshen khilafa ta Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Qala, ya ce kuntu jalisan inda Muawiya, wata ina zaune kusa da Muawiya, wato lokacin da yake mulki kenan, mulkin Muawiya. Fa haddatha nafsahu, sai Muawiya yayi magana wa kansa, wato mutum yana magana da zuciya har ya furta wani abu bai sani ba, tunani. Thumma tabaha, sai hankalinsa dawo. Wannan abu ya faɗa bai san ya faɗa ba, sai hankalinsa dawo, sai kuma sake maimaita. Fa qala, sai ya ce la hilma illa tajriba, la hilma illa tajriba. Alhilm shine al'ana, yin abu sannu sannu, da kuma dabtun nafs, da danne rai, danne fushi, shine alhilm. Suka ce alhilmu aqwa min as-sabri, ya fi haƙuri. Suka ce haƙuri shine wanda za a yi maka abu, suka ce wani ya min kaza, to rama mana, a'a na haƙura, haƙuri kenan. To hilm ba wanda ma zai ji, ba wanda ma zai ji an maka. Daga fushin ya zo, wal kadhimin al ghaib wal afina anin nas, daga cikin hulama, inda kana haliman, mai yawan danne zuciyarsa. Wani suka ce alhilm al'aqal, hankali, inda in wani mara hankali ya zo zai hauka, to sai hilm ya zo, sai hankalinka sai ya hukunci. Inda ake zato za ka yi hauragiya, za ka yi shirme, za ka yi hauka, sai hankalinka ya. To amma wannan mutum idan Allah, ba don ka burge wani ba, ba don a cika wani akwai haƙuri. Suka ce kamar zomo, zomo ne ka sa masa hannu a baki bai ciza ba, shi ma cizo zai in zomo ya waye. Dila sarkin haƙuri, dila ne mai haƙuri, shi ma da bai samu abin da zai da samu abin da zai da yayi. Wata halitta ce kamar biri, suka ce shine mai haƙuri. Biri ne mai sanda, nan mata sunansa, haka ke sandansa a hankali, inda ya kama reshe ma a hankali, mai haƙuri, ba ruwansa, an ce baya faɗa. Amma ga faratansa manya-manya wanda in ya cika sai sun lime a jikin naman mutum, amma ya da haƙuri. To lahu hilm. Yace to la hilma illa tajriba. Yace ba a samun hilm, haƙuri, matsanancin haƙuri, sai ta hanyar samun experience. Alga misali, mutum ya tsoma hannunsa a rami, aka harbe shi, ya ƙwalla ihu. Ya sake zira, aka harbe shi, ya ƙwalla ihu. To da ya zo ga ramin, ya san daman in sa za a harbe shi, ai ba sai ya ƙara ba. To ga me sa yayi shiru bai ƙara ba? Saboda ya san wajen. Kuma in bai sa ba, ba a harbe shi ba, saboda ya san experience, yana da experience akai, ya samu tajriba. To duk mutumin da ka gan shi yayi haƙuri, yana da ilimi ne akan wannan, ya san irin wannan matsalar. Allah ya kiyashe mu da matsala. Yace yu'iduha thalathan, Ya dinga maimaita ta hasa uku, ya dinga maimaita ta hasa uku, la hilma illa tajriba, la hilma illa tajriba. Wannan hadisi Ibnu Abi Shayba ya rubuta a cikin musannaf ɗinsa, ya zo kuma a cikin fi Shu'ab al-Iman. Sannan har ila yau ya zo ta hanyoyi da dama wanda hadisin bashi da matsala insha Allah, tunda magana ce ta Muawiya, mawqufun ne alai. Hadisi na gaba wanda ta yi akan sa za mu tsaya, hadisi mai lamba 565. Qala haddathana Sa'id ibn Ufair, shine Ibn Kathir, Sa'id ibn Kathir. Wannan bawan Allah in ka duba shi Sa'id ibn Ufair baka same shi ba, so da an haɗa sunansa da sunan babansa da sunan kakansa. Sunan kakansa Ufair, shi kuma sunansa Sa'id. To asalin sunansa sunan Sa'id ibn Kathir ibn Ufair. Wa rubbama nusiba ila jaddihi wa huwa al-aghlab, ana nasaba zuwa ga kakansa. Balansare ne, maulahum, mutumin Misra. Wannan bawan Allah saduqun ne, yana da ilimin al-ansab, yana da ilimin nasaba. Imam Hakim yake cewa inna mislam tukhraj ajma lil ulumi minhu. Imam Hakim Abu Abdullahi ne Saburi yake cewa Misr ba taɓa fitar da malami wanda ya tattaro ilimai kala-kala ba, yana da ilimin lugha, ilimin adab, ilimin fasaha, ilimin ilmul ansab. Me ilimin ansab? Ilimin nasaba. Zai baka cikkuna da kabila kaza, ƴaƴanta kaza, sun ka zuwa kaza, su ne kaza, kuma ga inda suke zaune. Sun yi ja da kuri kaza, sun koma kaza. Ya ga mu kabilar wani asalin su ƴan kaza ne, kuma sun barbazu saboda sun yi auratayya da kaza da kaza. Ilimin wani ilimin ba kowa ke da shi ba. To wannan bawan Allah, Allah ya bashi wani ilimin, Sa'id ibn Kathir ibn Ufair. قال حدثنا يحيى ابن أيوب شيني العافقي أبو العباس متم مصر، صدوق ربما أخطأ، صدوق ربما أخطأ. Mun samu saduqani guda biyu. Sannan Ali ibn Zahar, wato shine Ubaidullah ibn Zahar ad-Dumari maulahum al-Ifriqi, mutumin Afriqiya, saduqun yukhti. Mun samu saduqani, ga saduq na uku, shi kuma saduqun yukhti, saduq ne yana yin kuskure. Shi yasa zaka hadisin malam ya ce masa hasan, kamata ya ce masa hasan li ghairihi, hasan li ghairihi. Wasu malamai sun da'afa wannan hadisin gaba ki da. An Abil Haytham, daga Abul Haytham. Abul Haytham shine Sulaiman ibn Amr ibn Abd aw ibn Ubaid al-Laythi, mutum Misra, thiqa. An Abi Sa'id, ga Abu Sa'id al-Khudri, qala la halima, wato ba a samu mutum mai haƙuri, matsanancin haƙuri, illa zu asara, sai mutumin da ya samu asara. Nan asara shine mutumin da ya samu tuntuɓe, ya fada cikin kuskure, ya ji jiki, ya fito, to gobe ba zai sake bari ya fada ciki ba. Wannan ba ta hanyar nan mana, ya ce a ce ba zai ba, da Allah ba ta hanyar nan, a sam na haƙura, na haƙura, dole ya haƙura, to ya ji jiki kenan. Ya ce wala hakima illa zu tajriba, ba a sa mutum mai hikima sai ma abucin tajriba. To wannan lafazin ya fi fito da magana fili, la hakima, ba a sa mutum ya zama wise, eh ce wise, wato ya waye, ya san yadda rayuwa take, mai haƙuri, mai hikima, sai mutum da yake da tajriba yana experience, shine ya san nan ya shiga akwai matsala, bai sake shiga ba. In ka zo zai baka shawara, binan karka binan. Kamar hanyoyin da Allah kiyaye, Allah ba mu da wannan musiba ta kidnapping. Mutumin da ya je aka kama shi wata hanya, da Allah gobe ka bashi kuɗi zai bi ta wajen da ya suka kama shi da kira butu. Irin mutumin da baya barin gemu da gashin baki, kullum sai aski, kai mutum suka gemu ya zo nan, riga ta yi baki, ba wanka ba wanki, wajiga wajiga, gashi ya mutu, furfura ta fito, kaman ba shi ba, kaman ya mutu a shekara 500. To kace bisa ya ba hanya ba zai ba, ya da me ya samu experience, ya zama hakim mai hikima. In zai baka shawara ce bi ta hanyar nan ta kaza, mai nisa tafi zaman lafiya. Wannan hadisin ya karfa ɗayan, sai kuma wannan shi ma za mu karasa shi, shi sai mu hakura. Qala haddathana Qutayba, Qutayba shine Ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif الثقفي أبو رجاء البغلاني، ثقة ثبت. قال حدثنا ابن وهب، شين عبد الله بن وهب القرشي، ابن وهب ابن مسلم، ثقة ثبت حافظ. عن عمرو ابن الحارث، شين ابن يعقوب الأنصاري مولاهم، متم مصر، أبو أيوب، ثقة فقيه. An Darraj, daga Darraj suka ce, Darraj suka ce lakabinsa ne, in ji wasu malamai, shine Darraj ibn Sam'an Abu Samh. Mun suka ce sunansa Abdurrahman, suka ce sunansa kuma wato Amr, mutumin Misra, Alqadi, alqali. Mun suka ce Alqas, mai yin kissa, saduqun ne, fi hadithihi an Abi Al-Haytham da'af.
Wato saduqun ne fi nafsihi, amma hadisin sa daga Abul Haytham akwai rauni, kuma ruwayar daga Abul Haytham ce. To wannan ruwayar da malam ya kawo ta dan ta ƙarfafa hadisan da suka gabata dan mu ga darajar su insha Allah. Tayyib, wannan shine ƙarshen da za mu tsaya. Sati mai zuwa za mu daura akan babu man at'ama akhan lahu fillah, hukuncin mutumin da ya ciyar da ɗan uwansa fi sabilillah.
Wani ɗan uwa na nan masallacinsa ne ko karatuka yana zuwa, Allah ya masa rasuwa ɗazu.
Wane ne?
Alai Shehu. Kai ka ne ranar da ɗan baki a kan yana ɗauke ruwa ne.
Allahu Akbar, Allahu. Malam yake cewa akwai ɗan uwa Alhaji Shehu, Allah masa rasuwa. To Allah masa afuwa, Allah ba shi aljanna, Allah ya kankare zunubansa, Allah ya masa afuwa, ya gafarta masa, zuriyarsa kuma Allah ba su haƙuri dangana da kuma ga Allah. Allah ya sa wato yadda ya ba su su zama fiye da haka, su kula da darajarsa, su kula da karama tasa, sai abin da zai samu sadaka jariya bacin baya nan. Mu kuma Allah ka kyautar rayuwarmu, ka ba mu tsawon rayuwa mai alkhairi, ka ba mu dukiya mai albarka, ka ba mu zuriya tayyiba, ka sa mu cika da kalmar shahada. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum.